Maganar da ta shafi Profesa Isa Ali Pantami dangane da ababen da ya na alkhairi, ko gane cewa idan kana matsayi kai aiki na alkhairi a lokacin da baka kujerar gwamnati, yana da bambanci da kai aikin alkhairi a lokacin da kake kujerar gwamnati. Haka in kai aiki sanda baka kan kujerar gwamnati, dan ba wanda ya san me kai daga kai sai Allah, wannan babu laifi. Amma sanda kake ɗauke da nauyi na gwamnati, in ka yi abu da akwai buƙatar al'umma kuma ta san me wane. Na nuna ɗaya daga cikin 'yan uwa bai zo karatu ba jiya, Malam Usman, Malam Ahmad, yana daga cikin wanda Profesa Isa Ali Pantami ga can, Allah ya maka albarka. Yanzu cikin albashin da yake samu, ya ce duk wata zai dinga ba mu'assasan nan ₦10,000. Na ce a'a, ya yi yawa, a rage, ya ɗauki kaɗan wanda zai tabbata yana yi, ya fi zama mai, ya fi zama alkhairi. Na ce to, da yawan malamai da kuke gani a Najeriya, wallahi akwai waɗanda Malam Isa Ali Pantami ya sarman musu da aiki a ƙarƙashin ma'aikatarsa, amma wallahi sun kasa fitowa su faɗa alherin Profesa Isa Ali Pantami. Daga ciki har da ɗan gidan Malam Isa Yunus Almadani, wanda insha Allah Malam Isa Yunus Almadani yana kwance yana fama da rashin lafiya. Za mu samu lokaci za mu je mu duba shi insha Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. To, wasu bayanai da na yi sai hankalin wasu ya tashi. Na ce mu ba mu saba da butulci ba, mutum ya yi mana alkhairi mu ɓoye, ya zamanto sharrinsa za a ji a bakinmu, ba ma yin wannan. Akwai wani malami a nan garin, ba zan faɗa muku sunan shi ba, zan ƙyale ku. Malam Isa Ali Pantami yana kan kujera ta ministan nan, ya tashi daga nan garin ya je ya same shi, ya faɗa min yana da matsalar mota. Wallahi ya siya masa mota ta kai kusan miliyan 8. A yanzu motar ta fi miliyan 10. Don Allah, shi ya kamata ya fito ya faɗa wa duniya ya sai masa mota a matsayinsa na malami mai da'awa, ko shi ya kamata ya fito ya faɗa wa duniya Malam Isa Ali ya mai abu kaza? Amma duk irin waɗannan gaba sai ta zo mu faɗa muku, shi sa muke faɗa muku, kuma akwai dalilin da zan cike da shi da bayanan. Abu na uku, a lokacin da muka je Abuja, ba Malam Usman kusan da muka taso daga Mina bai kai kana nan, da muka zo muka tsaya a nan a Juju Hotel da muka kwana, na ga mota da idona ta Supreme Council for Shari'a Najeriya. Ɗaya daga cikin wanda yake memba ne shi yake faɗa mu. Malam Isa Ali lokacin shi yau gwamnan Zamfara magana Matawalle, ya ɗauko mota ya ba Supreme Council for Shari'a Najeriya, wanda motar ta kai miliyan 17. Dan Allah, wanda ya hanya kawai ku samu alkhairi, dan Allah bai kamata ku da aka yi wa alherin a ji abin daga bakin ku ba? Duka wannan yana ciki. Sana abu na biyar, kowane Ramadana a hawan Malam Isa Ali Pantami da yana minista ya sauka a shekara 4, na rantse muku da Allah, idan Ramadana ya zo, karanci bai kashe kuɗi ba don aikawa malamai na addini saƙo waɗanda za su tafi tafsiri tsakanin na sunna da wanda ba na sunna ba, ya kashe naira miliyan 50. Naira nawa? Akwai wanda ake aika ma 250,000, akwai 300,000, akwai 500,000, akwai masu naira miliyan 1. Amma duk waɗannan ba a taɓa jin alherinsu Malam Isa Ali Pantami ba cewa yi. Ali, kana iya tunawa shekarar farko da aka fara turo da kuɗin, ba ta kan ɗinka aka aiko da shi ba? Me muka siya da shi? Kwamfuta muka siya da shi saboda aikin da'awa. Kai ka sani, eh?
Aka ba wani kuɗin kuma rashin lafiya da wani.
Ka gani? Kai ka sani ai. Saboda haka mu muna cikin wanda ake aiko masa shekarar farko da aiko, ko da aka aiko muna buƙatar za mu sai kwamfuta, sai na ce a siya kwamfuta saboda kai ka sani ai. Ban ma ga kuɗin ba ne da aka aiko. So irin wannan saƙon kowace shekara fa in Ramadan ta zo yakan aika ma. Sannan abu na biyar, akwai wani ɗaya daga cikin 'yan uwanmu malamai, na tunatar da shi, yana ganin cewa daga cikin laifin da Malam Isa Ali Pantami mai, na ce mu dinga jin cewa alheri in an yi, inda ya shafi al'umma ko mu bai shafe mu ba, to alheri ne. Daga cikin laifin.
Malam Isa Ali Pantami, Profesa, ya taimaka ma 'yan kasuwa a garin Gombe mutum 300 lokaci ɗaya ta hanyar gwamnati, an ba su jarin da ya kai naira miliyan 3 3. Don Allah, tun da musulmi aka wa, sannan kuma 'yan jihar Yema, ko kai abin bai shafe ka ba, ba dole ka faɗe shi ba a matsayin cewa alheri ne. Ta ko wanda suke ganin tun da wannan abin su bai shafe su ba, to har yanzu a matsayin wa ba alheri ba ne. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita a wannan gabar: idan kana da'i, kana malamin addini, 'yan siyasa suna son nasu, 'yan wana son nasu. Wani lokaci kai da kake almajiri, kai kake samun matsala. Za ka ga 'yan uwanka almajirai ma ba ƙaunarka suke yi ba. Yanzu wanda yanzu aka ɗauko kujerar Malam Isa Ali Pantami aka bashi yanzu, da ya je majalisa lokacin da za a tantance shi, sanatan farko da ya fara gabatar da ƙorafi a kansu, ya ce masa a shekara ta 2019 a watan Julai, shi wanda ya gaji kujerar Malam Isa Ali Pantami, sanatan da zai mai tambaya da ya je majalisa za a tantance shi a matsayin ministan sadarwa, sanatan ya ce, ka yi rubutu a shekara ta 2019 a watan Julai, ka ce kana da na sani, kana nadama kasancewar ka barista, kuna ɗaukan hankali na, kuna da na sani, kuna yana nadama a matsayinsa na kasancewarsa ɗan Najeriya da yake ɗauke da fasfo ɗin Najeriya. Sanatan ya ce masa, yanzu wannan abin da ka ce kana da na sani, shin kana nan a matsayin har yanzu kana da na sani kasancewa ka ɗan Najeriya, ko ka janye daga wannan a yanzu da kake gaban sanatoci? An fahimta ai. Wannan fa mutumin fa da ya ce ya yi da na sani kasancewarsa ɗan Najeriya da yake da e-passport na Najeriya, shi ne fa yanzu wanda aka ɗauka aka kai kujerar Malam Isa Ali. Amma dan Allah yanzu kun ji mutane na hayaniya. Yanzu wani ma in ka tambaye shi sunan shi ba bai ma sani ba. Saboda haka gara a ɗauko wanda ko sunan shi ma bai sani ba, in dai an rasa gaba ɗaya, to alhamdulillah, shi hankalinsa ya kwanta, hankalinsa ya kwanta. Wani ya samu, malamin addini ya yi mai ya rasa. A ciki wanda yake ainihin wato wani sanata ya sake tambaye shi, ya ce masa, ya ce kana kan wannan ko ka sauka? Sai ya shiru. Sannan shugaban majalisa ɓangaren masu rinjaye ya faɗa, ya ce wanda yake gabansu a yanzu, yana nufin shi wanda ya zo a matsayin ministan da za a tantance shi, ya ce tare da fa yana goyon bayan shi, ya ce yana daga cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zanga ta EndSARS. A majalisa ba ake tattauna wannan abun fa. Yana daga cikin wanda suka jagoranci maganar EndSARS, aka yi abubuwa, aka yi waye, aka waye. Shi za a tantance a matsayin ministan wa? Ministan ainihin wato sadarwa ne. A daidai lokacin da ake maganan nan, da ya zo gaban majalisa ya tsaya yake faɗa cewa gashi gashi gashi, yana daga cikin wayanda ake magana cewa za a tantance su a majalisa, sannan kuma ana da magana akan shi akan abin da ya shafi zanga-zanga ta EndSARS da aka yi, kuma kowa ya san ɓannar da ta faru a lokacin da aka yi wannan mai wannan. Yau wanda ya wannan shine aka kai majalisa ya bai da kujerar Malam Isa. Amma kaji din Najeriya har masu addinin sun yi shiru, tunda dai Pantami ya rasa, to kowa ya zai samu, ya daɗe bai mai ba. To babbar damuwarsa a ce Pantami ne ya samu. Wallahi wannan yana daga cikin damuwar abin da yake ainihin wato damun. Da haka yake ce masa a watan Julai, yake ce masa shi wannan yake magana a kansa. Sana haka ne shugaban masu rinjaye a majalisa ya ce masa wanda yake gabansu yanzu da shi aka yi maganar zanga-zanga ta abin da ya shafi EndSARS, don gashi ya zo kuma yanzu yana neman ya zama minista.
Abinda ake zargi, zargi babu tabbas cewa jami'an tsaro sun yi a wancan lokacin ya faru a Lekki Gate ɗin nan, kowa ya san ababen da suka faru. Yau wanda ya jagoranci wannan abin shine kuma aka kawo shi majalisa, kuma da ya jo majalisa ya faɗi baƙaƙen maganganu wanda 'yan majalisa sai da suka tunzura. Daga baya aka sa ya ba da haƙuri a majalisa nan take ya wuce, saboda akwai wanda ya kawo shi, ba isa ba kuma ko me ya faɗa a hana shi wuciya. Yau shine. Saboda haka ya kamata a hassadar da ke tsakaninmu da damuwa, wallahi mu duba Allah. In ba haka ba, in dai wannan baƙin cikin da shi za mu dinga kwana muna tashi a zuciyarmu, gara wani ya samu namu su rasa ga baki da na rantsi da Allah babu lokacin da yankin nan zai fita daga matsala. Yanzu na yi magana akan Malam Nasiru, na faɗi cewa dalilan da ya sa da Malam Nasiru ko da shi kansa Profesa Isa Ali Pantamin, na ce masu wani addini ne a nan ƙasar suka ba da condition, suka amfani da matar wani babban mutum a nan ƙasar, suka ce ɗaya daga cikin condition ɗinsu suna so duk wani mutum da yake da ruhin addini ba su yadda ya bayyana a matsayin minista a Najeriya ba. Kuma aka cika musu burinsu. Na ce ga Kawu Sumaila shi yake faɗa, Wike ya zo majalisa ƙiri-ƙiri suna so su mai tambaya cewa a matsayinka na wanda ka ce za ka wakilciwa Najeriya yanzu, a'a, Najeriya, tunda minista ai ba magana ba ce da take da alaƙa da wata jiha. A ɓangaren duk da kake a matsayin minista kana wakiltar duka jihohin Najeriya ne, ba haka ba ne? Sai suka ce to ka yi magana a lokacin da kake gwamna, ka ce jihar ka jihar Kiristoci ce, to muna so za mu yi maka tambaya. Kawu Sumaila ya ce ƙiri-ƙiri suna ji suna kallo aka hana su siwa Wike tambaya. Amma munan namu da Malam Nasiru iji, 'yan majalisu guda uku daga nan, tare da ba 'yan jam'iyyarsu ba ne, suka ba shi gudunmawar da ya kamata su ba shi a majalisa. Sanda aka ce an hana Malam Nasiru minista, mu ne al'ummarmu ne take jin daɗi, alhamdulillahi an hana wa. To tun da an hana shi, kai sai ka je kai ministan, ba shi kenan ba? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To da haka mu makarantar mu akan haka ta ginu. Duk wanda ya alheri yana nan a matsayinsa. Yanzu ko ɗazu ba akwai wani tsohon sanata ba daga jihar abin nan Adamawa? Ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su malamai ya ji suna neman mota, ya aika musu da mota siyana. Na kira shi na mai godiya, na mai addu'o'i. Ya sake turo da wasu kuɗaɗe, ce gashi nan da Allah a sai taliya, ko ba yawa ko ƙwaya biyu ce, a rabawa mutane. Na sa aka siyo taliya katan 20 ɗazu a karatun mu na yamma, na ce a rabawa mata. Ka gani? So da haka mu duk wanda ya alheri, in dai sunansa alheri, yana nan alheri ne, ko ba mu alherin ya shafa ba, kuma za mu faɗa. Wadda haka Profesa Isa Ali Pantami, Allah ya maka albarka. Kuma wayannan abubuwan za ku dinga ji ina ɗan bullo da su lokaci bayan lokacin an samu gaba. Mu ba butulai ba ne, ba ma butulci. Wanda duk yayi mana alheri, wallahi ba za mu koyi alherin da ya mana ba. In ka ga ba mu yi magana ba, to gaba ce ta mu yi magana ba ta zo ba. Wannan shine wa bihadal qadri kifaya. Sunansa Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham. Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham sunansa kenan. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.